Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah, idan kana nufin malamai da sharri ko da Allah ka tsamar da mu a ciki. Allah kar ka samu a ciki. Allah ka tsamar da mu. Allah kar ka kama mu da abin da wawaye daga cikin mu suke aikatawa. Dan wannan wauta ce, wallahi wauta ce. Ka ɓoye gaskiya ka ki faɗanta dan tsoron kar a taɓa mutuncinka, kar a zage ka, kar a aibanta ka, kar a bakanta ka. Wato kai ka da Allah ya fushi da kai in ya so gaba garin mutane su yarda da kai ko? Ba ruwanka da wallahu wa rasulu ahaqu an yarduhu in kanu mu'min, ba ruwanka da wannan ko? Kai me da ka faɗa mutane su ji daɗi? Irin magana da kowa yake faɗa ita kai ma da ka faɗa don kada zama, kar ka zama shazi, kar ka zama odd, kar ka zama bare akan faɗan gaskiya. Don haka kai ma baka zama mumayye mumayye. Ka ana zamani akwai sharri a cikinsa. A lokacin da malamai suke ɓoye mutane gaskiya don tsoron abin da mutane za su faɗa a kansu, wallahi tala halin da muke ciki kenan yanzu. Sai za ga gaskiya ta yi karanci, masu faɗanta suka yi karanci a wannan al'umma tamu. Musiba ta yi yawa, fitina ta yi yawa, daga wannan ta tafi wannan ta zo, daga wannan ta tafi wannan ta zo. Musamman mu wannan ɓangaren ma da muke tutiyar mu masu addini ne. Addini da munafurci, addini da ɓoye gaskiya, addini da kin yi wa juna nasiha akan gaskiya. Alhali addinu an nasiha, addinin gaba ɗayan san kallo shi nasiha ne. Ka gaya mun gaskiya, an gaya ma gaskiya, mu gudu tare mu tsira tare. Yau malamai haka suka zanto son burge mutane. Kada kar su faɗi wata magana da ran gama garin mutane zai ɓaci, da abokansu na yan bidiya kan su ji haushi, ko ba ka ba ne? Abokansu na yan bidiya kan su ji haushi, da yan maja, da yan interfaith, da yan ɗariƙu kan su ji haushi. Wallahi wannan ba da'awan manzon Allah ba ne, ba koyarwar manzon Allah ba ne. Manzon Allah baya shiru akan barna, sai yayi bayanin ta a wannan lokacin. La yaskut anil batil. Wallahi malamai sun lalace,